Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Sani. Ina so na amfani da wannan dama na miƙa saƙon jaje ga ɗumbin al'ummar musulmi na duniya da kuma gabashin Najeriya, wato jihar Borno, bisa ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, Allah, Allah ka sauƙaƙa mana wannan musiba, ya Allah. Waɗanda suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu da gidajensu da lafiyarsu, ya Allah ka mayar musu da alkhairi, ya Allah. Ya Allah, wannan musiba, Allah, Allah kai mana maganinta. Allah kai mana maganinta. Sannan ina so na ɗan faɗakar da mu. Shin al'umma, musamman shugabanni, jami'an tsaro da kuma 'yan ta'adda da 'yan siyasa da mu kanmu, shin muna tunanin haka kawai za a yi ta kashe al'umma, ran kaza ya fi ran ɗan adam a wannan ƙasar tamu, na ciki bai tsira ba? Shin ba mu san cewa wannan bala'in da bala'in da masifar da muka ɗora wa kanmu, wallahi ita ce take kaiwa har na ƙasan kabari saƙo ba? Wallahi na ƙasan kabari yau bai tsira ba, na cikin kabari. Yau ka ɗauki Maiduguri, wannan ambaliyar da aka yi, kabarin da ya shekara 100, ruwa yau ya tafi da shi, ya wanke shi. Duk makabartar da ruwan nan ya kai, ambaliyar ruwan nan ta kai, yanzu in ruwan nan ya janye, za ka je ka ga makwantai babu kowa, ruwa ya wanke ya kai wa kifaye sun ci. Shi ne ake faɗa mana, malamai ko masu hankali suke gaya mana, idan musiba ta yawa a doron ƙasa, har na ƙasan kabari ba zai tsira ba. To wallahi mu kiyaye kanmu, mu kiyaye kanmu. Wallahi in dai musiba ce, kar mu tunanin mun saka al'umma ko an saka al'umma cikin musiba, mu tunanin duka za mu tsira. Na rantse da Allah ba za mu tsira ba, ba za mu tsira ba wallahi. Wallahi tallahi, Fulani ko wasu azzalumai ko wasu mutane, wasu daga cikin al'ummomi da ake biyan su kwangila don buƙatar kai, haka kawai a kashe na ciki, a kashe jariri, a kashe tsoho, a kashe tsohuwa, a kashe budurwa, a kashe mai lafiya, a kashe mara lafiya, mu tunanin za mu zauna lafiya? Wallahi ba za mu zauna lafiya ba. In kai Bafulatani na jeji wanda ka ɗauki rigar ta'addanci ka saka, don ba duka Fulani ne suke da wannan hali ba, ni ma Bafulatani ne, amma na ahir na tir da wannan hali da aka saka mutane. In ka je, in ka bi abin, ba wai Fulani ne kaɗai ba, babu ƙabilar da babu a ciki. Yau haka kawai sai a kashe mutum. Shi wanda ya yi kisan, da za ka tambaye shi me yasa ka kashe shi, wallahi bai san dalili ba, bai san dalilin da ya sa ka kashe shi ba. Shi wanda aka kashe, da za a busa mai rai a ce me kai masa ya kashe ka, zai ce ba abin da na yi mishi. Haba da Allah, wannan rashin hankalin ya isa haka. Amma ku sani shugabanni, ku ne key na haifar da wannan fitinar. Kun bar mutane da jahilci, kun bar mutane da talauci, kun bar mutane da yunwa, kun bar mutane da rashin aikin yi. Masu aikin yin ma kun hana su su yi aikin yin. Ku yi tunanin za ku ga result mai kyau? Ba yanda za a yi result mai kyau. Bari na gaya muku wani abu. Yau kun tanada wa 'ya'yanku ilimi ingantacce, kun kai su ƙasashen waje sun yi karatu. Kuna nufin za ku kawo su, ran da kuka kauce su kuma su gaje mu daga hannunku, su zama su ne shugabanni. To fa ku sani, kun saka 'ya'yanku a musiba da bala'i, domin kun bar matasa da jahilci, kun bar matasa da talaucin da kuka aikata. Sojojin da suke kai yau, ku sani za su yi ritaya su yi gaba. 'Yan sandan da suke kai, ku sani za su yi ritaya su yi gaba. Likitocin da suke kai, ku sani za su yi ritaya su yi gaba. Da dukkan wasu nau'in ma'aikata na gwamnati. Wannan fa ayyukan fa Na ƙananun ma'aikata, ku sani fa 'ya'yanku ba za su yi shi ba. Wannan matasan da kuka jahiltar su za a kawo su yi a cikin jahilci. Shikenan sai a ɗauki jahili a matsayin soja a bashi bindiga, ku ce ya tsare 'ya'yanku da dukiyoyinsu. Ga makami a hannun jahili, ga kuɗi a hannun 'ya'yanku da mulki da daɗi. Ku yi tunanin wannan jahilin da kuka ba bindiga ya tsare 'ya'yanku zai tsare su bisa daidai? Wallahi billahi ba mu fara ganin komai ba. Musibar da take tunkaro mu a nan gaba, in ba a tashi an gyara ba, na rantse da Allah, wallahi sai ta cinye kowa. Zakin daji ya yi fiƙa, ya yi haƙori, ya fitini kowa. To duk randa jaririn zakin birni ya yi fiƙa, ya yi haƙori, sai ya haɗiye na birni, sai ya haɗiye na ƙauye, sai ya haɗiye na jeji, sai ya haɗiye na gari. Wallahi mu sake lissafi. Idan wasu Turawa ne ko wasu 'yan iska masu jan kunne su suka ɗauki nauyin wannan kwangilar ake musu don biyan buƙatarsu don su rayu, to wallahi mu dawo da hankalinmu. Wannan ita ce gaskiya. Daman mai waƙa yana faɗi, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko me ta ka ja maka kabiya. Ruwan wani i fahimce ni bai bai, ruwan wani ya fahimce ni daidai. Ni dai na faɗa, na faɗa. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare imaninmu. Jama'a, wassalamu alaikum.